A yau ne gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya miƙa takardar kama aiki a matsayin sarki ga sarkin Kano na 14 kuma na 16, Muhammadu Sanusi na biyu. Bayan da aka kammala sanya hannu kan dokar rushe masarautun Kano biyar da gwamnatin baya ta yi. Sai dai an yi wannan biki ne duk da umarnin da wata babbar kotu ta bayar a jihar, wanda ya umarni da a dakata, lamarin da ya sanya masana ke ganin an keta umarnin kotun. Daga Kano ga rahoton wakilinmu Nasir Salisu Zango. Tun a daren jiya mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya sauka a Kano. Da safiyar yau kuma aka kira wani ƙasaitaccen biki a fadar gwamnatin Kanan domin miƙa masa takardar tabbatar da dawowarsa a matsayin sarki. Sai dai wannan biki an yi shi ne bayan da wata babbar kotun tarayya da ke jihar ta Kano ta bayar da umarnin dakatar da aiwatar da matakin, lamarin da ya sanya barista Aliyu Nasarawa ke cewar an saba umarnin kotu, amma dama ba yau aka fara ba. Sai dai kuma ya ce za su ɗauki mataki na gaba.
Yawanci dama abin da yake faruwa a yanzu, abin da yake faruwa a yawanci inda sha'anin madafan iko ne, za ga kotuna suna ba da oda ba abin odojinsu. Waɗannan abubuwa ne wanda yake mun saba ganin su. Ko da dai an sani cewa idan da ba abun dokokin, da kowa ma bai zauna lafiya ba, domin kowa zaman dokan yake. Duk wanda ka gan shi akan wata kujera, doka ce ta ajiye shi akai. So idan ba a bi abin da kotu ta ce ba, to kaga an saba wa kotu, an saba wa umarnin kotu. Saboda haka, amma in har mun tabbatar ya tabbata haka, to an saba wa umarnin kotu. Wannan na ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan aka saba umarnin kotu, mun tabbatar an saba umarnin kotu, za mu duba mu ga a shari'a me ya cancanta me akwai abubuwa da za a yi da yawa.
Yayin miƙa takardar ga Muhammadu Sanusi na biyu, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewar sun ɗauki matakin ne domin dawo da martabar jihar Kano wacce aka lalata ta a zamanin gwamnatin baya. To kome waɗanda suka rasa mukamansu na sarauta a dalilin wancan mataki na baya ke cewa a yanzu? Nazir Muhammad shine sarkin waƙar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda kuma sarautarsa ta faɗi tun bayan tafiyar Muhammadu Sanusi na biyu. Ya ce suna cikin farin ciki domin abin da suke jira ne ya faru.
Sannan kuma ɗan tsokacin da zan yi a masu ganin kaman duk wata gwamnati in ta zo za ta tushe, za ta canja, za ta canja, ba haka ba ne ba. Su sani addu'a ce ta dawo da masarautun daidai, kuma insha Allahu ita za ta zaunar da su daidai. Kuma masu wannan baƙin fatan kaman su ne wa jihar Kano mugun fata ne, kuma in Allah yadda sai dai su ga abinsu. Ai daɗewar da muka yi muna addu'a muna jira, insha Allahu alherai za a yi ta shukawa yanzu a jihar Kano.
To ko yaya fadawa da suka nuna goyon bayan Sarki Aminu ke cewa a yanzu? Hasken fadar Kano gwanin kirari ne da yake tafiya da kowane sarki. Ya ce ya farfado da kirarinsa ga sabon sarki Muhammadu Sanusi na biyu.
Ko alhamdulillah, wallahi Allah mun gode maka, Allah ya sa a gama lafiya da alfaro Muhammadu Rasulullahi.
Ya kirarin Kanada?
Muhammadu dan Muhammadu, Muhammadu uba ga Muhammadu, Muhammadu jikan Muhammadu, Muhammadu mai takama da Muhammadu Rasulullahi. Giza giza fasahar kana ciki, alhuda hudan sarki, sarki daidai da yau, sarki daidai da gobe, ga jini, ga ruwa, ga ɓargo, ga kuma shegiya. Dala. Allah wallahi.
Yayin da ake wannan zama kuma can a zauren majalisar dokokin jihar Kano an fara karatu na farko akan wata dokar wacce za ta samar da sabbin masarautu a Kano waɗanda suke da daraja ta biyu, lamarin da wasu ke cewar majalisar na yin tufka da warwara. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.